Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Mutuwa na mana ɗauki ɗai-ɗai, cewar Hadiza Gabon. Fitacciyar jarumar fina-finan Hausa Hadiza Aliyu, wadda aka fi sani da Hadiza Gabon, ta bayyana cewa mutuwa na mana ɗauki ɗai-ɗai, inda ta yi fatan cewa Allah ya sa mu cika da kalmar shahada. Jarumar ta bayyana hakan ne a shafinta na sada zumunta, inda ta ce mutuwa na mana ɗauki ɗai-ɗai, ni ko kai na iya zama mutum na gaba da za ta ɗauka, tare da cewa Allah ya sa mu cika da kalmar shahada. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da ake jimamin mutuwar rasuwar fitacciyar jarumar fina-finan Kannywood Fadila Muhammad, wadda aka fi sani da Ummi Lollipop. A wata hira da shahararren mai ba da umarni kuma jarumi a masana'antar ta Kannywood, Falalu Dorayi, ya yi tsokaci kan wasu kyawawan halayen marigayiya Fadila Muhammad. A hira da sashen Hausa na BBC, Falalu Dorayi ya bayyana cewa Fadila mutuniyar kirki ce sosai a lokacin da tauraruwarta ke haskawa a masana'antar. Ya bayyana cewa yaronsu Auwalu Ɗanja ne ya kawo ta wajensu har suka soma saka ta fim shi da Adam A. Zango. Ya bayyana cewar ta taka rawar gani sosai a fina-finai irin su Basaja, Hubbi da kuma Aliya. Har ila yau ya sanar da cewar Fadila na da kyawawan ɗabi'u saboda ba ta kallon kuɗi idan za a sanya ta a fim, kuma ba ta yin jinkirin zuwa wajen ɗaukar fim. Kazalika Falalu Dorayi ya kuma nema wa Fadila gafarar Allah a shafinsa na sada zumunta, yana mai cewa Allah ya yi miki rahama Fadila. Mun dai ji cewa jarumar ta yi fama da ciwon zuciya, kuma tun a ranar Alhamis ciwon ya tashi, an miƙa ta asibiti inda ta samu sauƙi kuma aka mayar da ita gida a ranar. Ciwon ya sake tashi wanda bai sake lafawa ba sai dai tafiya da ranta da ya yi. Jarumar mai shekaru 27 a duniya an yi mata sallar jana'iza da misalin ƙarfe 8:30 na safiyar Asabar a gidan iyayenta da ke Fage Close, unguwar Dosa da ke Kaduna. Marigayiyar ta kai kimanin shekaru 8 a masana'antar ta Kannywood. A hira da mahaifinta Malam Muhammad ya ce, lallai wannan rashi ne da muka yi, amma babu abin da zan ce sai Allah ya ji ƙanta da rahama, ya sa aljannar Firdausi makoma gare ta. Yana faɗin hakan yana kuka. Ya ƙara da cewa wannan yarinyar babu abin da zan ce mata sai Allah ya saka mata da alheri tare da gidan aljanna. Tana yi min biyayya, Allah na gode maka da ka amshi ranta a hannuna.